عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشط.
Shahararriyar ƙungiyar addinin Musulunci ta mabiya ta farkin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, wato Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya, na farin cikin sanar da al'umma masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama taron maulidin Annabi wanda ta saba gudanarwa na duk duniya a duk shekara. Wannan shine karo na shida a inda za a gudanar da maulidin ne idan Allah ya yarda a jihar Lagos.
اشتياقي للمدينة جمة.
Za a fara gudanar da maulidin ne tun daga ranar 12 ga watan Januwari na shekara ta 2024 ya zuwa 15 ga wata. Dangane da abin da ya shafi musabakar karatun diwani da aka saba gudanarwa a cikin wannan taro, wannan shekara ma za a gudanar da musabakar karatun diwani na Shehu Ibrahim ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Nazifi Bichi.
هناك ترى نور النبوة يلمح.
Mataki na farko shine mutumin da in ya zauna gaban alƙalai zai zaɓi diwani ɗaya daga cikin diwanai takwas na diwanin nan na Shehu Ibrahim Nyass. Kamar yadda muka sani, diwanin Shehu diwanai takwas ne a haɗe. To ɗaya daga cikin waɗannan mutum zai zaɓa. In ya ce na zaɓi Manasiku Ahlul Widadi, to a cikinsa za a mai tambayoyin da za a yi masa. Abu na farko shine za a ja masa waɗansu gurare a cikin wannan diwanin da ya zaɓa zai karanta, alƙalai suna nan zaune suna saurara. Abinda za mu auna a wannan shine za a auna haddasa.
فأذرك من شمس الزهيرة أوضح.
Sai mataki na biyu wanda za su shiga wannan shine wanda suka haddace dukkan diwani gaba ɗaya. Saboda haka wanda ya haddace dukkan diwani shi ake buƙata wannan. Shi kuma za a yi masa ja, za a yi ta yi kawai yana ba yana karantawa, ana auna haddasa da kuma iya karatunsa na diwani, amma ba za a yi masa tambaya ta auna fahimta ko guda ɗaya ba.
ويغدو للحبيب ويفلح.
Sai mataki na uku na ƙarshe shine wanda dukkan diwani za a tambayi mutum a cikinsa, shi ma sai wanda ya haddace dukkan diwani, amma a wannan ajin shi kuma bayan haddar za a yi masa tambayoyi na auna fahimta kamar yadda aka yi wani ajin farko. Sai dai bambancin shine shi wancan ajin farko diwani ɗaya zaɓa, shi ko wannan na ƙarshe dukkan diwani ne, kuma a cikin wannan na ƙarshen ne za a fitar da gwarzon shekara.
عليك شؤون المنتمين وأشرح.
Haka kuma wannan ƙungiya na sanar da masu buƙatar shiga wannan musabaka cewa da su bi ta hannun shugabannin ƙungiyoyin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya na dukkanin jihar da suke ciki, tare da tabbatarwa da dukkanin 'yan takara cewa yayin da mutum ya isa birnin Lagos, to ƙungiya za ta ɗauki nauyin masaukinsa da abincinsa da dukkanin abin da yake da alaƙa da rayuwarsa. Domin neman ƙarin bayani dangane da wannan musabaka, za a iya tuntuɓar lambar wayar sakataren wannan musabaka, wato Asaidi Mujtaba Kusharki, 07054471414.
Wannan tantancewa za a yi ta ne daga yanzu zuwa ƙarshen wannan wata da muke cikin Disamba, domin ranar 31 ga watan Disamba shine rana ta ƙarshe da za mu karɓi kowane irin 'yan takara da kowace jiha. Saboda haka a gaggauta a yi da abin da za a yi, a sanar da mu kafin wannan lokacin ya ƙare.
إلى أن أقر بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضح، وعيسى المسيح وهو روح إلهنا وكلمته نجل البتول وأفصح.
Kuma ranar 12 ga wata ɗin nan, ranar da za a yi walima da muke yi a cikin maulidi, da ba duk shekara ana yin walima da daddare, ana gobe za a yi maulidi. Babban halifa namu na Tijjaniya, Maulana Shehu Muhammad Mahi Inyas radiyallahu anhu, tare kuma da Maulana Khalifa Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 14, za su naɗa gwarzon shekara, kuma za su ba da dukkan kyaututtukan da za a bayar na wannan gasa da aka yi a gaban taron da za a yi na walima, insha Allah.
بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنح. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أشدو بالثناء وألوح.